Masallaci to bai halatta mutum ya tashi ya sallar nafila. Mu a tsarin fiqh fa, amma a tsarin yan hadisi to wannan kuma suna ganin cewa ma a tashi a yi sallar wata birgewa ce da cinyewa saboda ƙarancin ilimi da fahimtar fiqh.
Wal ghuslu laha wajibun.
Malam Ƙairawani ya ce wal ghuslu laha, wanka dan ai sallar juma'a wannan wajibi ne. Yin wanka, ai wanka a tafi masallacin juma'a wajibi ne, yana daga cikin sunanul mu'akkadati. Da ya ce wajibi ba yana nufin farilla ba. Akwai bambanci tsakanin farilla da wajibi a wajen malaman fiqh. Akwai bambanci tsakanin wajibi da farilla. Kamar a aikin haji, in an ce wajibi to shine kuma farilla a haji. Amma a sauran ibadu akwai bambanci tsakanin wajibi da abin da yake farilla. Don haka anan da ya ce wa gusul wajibun, a yi wanka don tafiya sallar juma'a, to wannan yana daga cikin sunanul mu'akkadati, yasa sai ce masa wajibun. Kuma ana yin wankan ne fa don yin sallar juma'a kawai, amma yana da sharaɗi. Sharaɗin wankan juma'a ka haɗa shi da tafiya sallar juma'a. Sharaɗin wankan juma'a ba kai wankan ka zo ka zauna kai wani abu daban ba, a da zarar ka yi wankan ka shirya ka fito, to kai masallacin za a tafi. Shine sharaɗin yin wankan. Yasa Imamu Hali yake cewa wasu nanul gusuli muttasalun bir rawahi walau lam tanzalhu law talzamhu. Wajibin wankan juma'a a haɗa shi da tafiya masallacin juma'a, ko da kwa juma'ar bata lazimta gare shi ba. Sannan wa'ada in ta gazza au nama ikhtiyara. Idan mutum ya yi wankan juma'a ya zo ya ci abinci ko ya kashin gide ya bacci, wankan ya ɓaci. Yanzu ba alwala zai sanja ba, sai ya sake wanka. Saɓanin wankan me? Saɓanin wankan me wanda in ka yi shi dan kai bacci wankan bai ɓaci ba. In ka tashi kawai ɗorawa za ka yi, amma wankan ka yana nan, ba buƙatar sai ka sake. Wankan sallar idi, in ka wankan sallar idi da daddare, in dai ba janaba ta kama ka ba, dan ka yi bacci ka barka, da safe kawai alwala za ka yi kai safiya ka masallacin idi, wankan yana nan tun dare. Da Allah fahimta? To shi sallar juma'a in kai bacci kai wanka kai bacci, yanzu wankan ya ɓaci. Amma banda inda ka ci abinci, kuma ɗan cin abincin wanda yake kaɗan, kamar ɗan zoɓaro da ne aka yi maka, za ka kakkata maka ce dan Allah ga zoɓon nan kwat kwat.